Saurare, Assalamu alaikum, barkamu da saduwa a cikin shirin Gane Mini Hanya, wanda jam'iyyar PDP reshen jihar Sokoto ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowane mako. Shirin Gane Mini Hanya shiri ne da ke nazari kan al'amuran da ke faruwa a jihar Sokoto tare da yin nazari ko gwamnati na tafiya daidai da bukatun al'umma.
Kuɗin ruwan da yake magana, ba magana kuɗin ruwa a cikin wannan bankin da yake magana sun sa kuɗin ruwa da yana biya naira miliyan 320 da wani abu da ya ce yana biya duk wata. Wannan ba gaskiya ba ne. Sannan abu na biyu, ko da ya zo an ba 'yan kwangila aikin nan, wasu sun kai 50%, wasu sun kai 30%, wasu ma sun kai irin 70% na aiki.
A cikin shirin na wannan mako za mu duba tare da yin fashin baki kan maganar gyaran kasuwa da gwamnan jihar Sokoto ya yi a lokacin wani gangamin yaƙin neman a zaɓe 'yan takarar shugabannin ƙananan hukumomi da za a gudanar a jihar Sokoto, inda ya zargi gwamnatin da ya gada da tafka badakala a wannan fannin, lamarin da jam'iyyar PDP ke kallon tamkar wani salo na karkatar da tunanin 'yan kasuwa da al'ummar jihar Sokoto da gwamna ke ƙoƙarin yi domin rufe kasawarsa na ƙin cika alkawarin da ya yi wa 'yan kasuwa a lokacin yaƙin neman a zaɓe shi.
Alhamdulillah, cikin jawabin da shi mai girma gwamna Ahmed Aliyu ya yi, ya faɗi cewa duk wata ƙa'ida da ya kamata a cika, an cika ta wajen samo wannan loan na gyaran kasuwan nan.
Bashar Gidado tsohon kwamishina ne a ma'aikatar ciniki da masana'antu a lokacin mulkin tsohuwar gwamnatin Aminu Waziri Tambuwal.
Magana ita kuma gyaran kasuwa, kamar yadda na ce, kusan kashi 2 bisa 3 na kasuwan nan ya ƙone. Kuma ɗaya daga cikin matsalolin da ake samu, ake ta samun tashe-tashen gobara a wannan kasuwar, yana cikin rashin isassun shaguna. Saboda haka wasu sun yi shaguna kan layi, wasu sun yi baca-baca, wasu sun sa waya, wasu sun yi akwaku-akwaku bisa hanyoyin motar kashe ruwa, kashe wuta da kuma cunkoso. Saboda haka wannan karon mai girma gwamna ya ce to a sabunta kasuwan nan, maimakon a yi ɗakunan ƙasa kawai kamar yadda suke da, a yi amfani da filin da ke akwai, a yi shaguna isassu yadda duk wanda yake da shago cikin wannan kasuwa wanda ya ƙone ya zamanto cewa in an ka gyara ta yana da shago. Sannan duk wanda ke da wata baca ko wata waya ko wani wuri inda yake laɓe inda bai kamata ba, shi ma a samar mishi shago. Sannan a samu ƙarin shaguna waɗanda za su yi rara bayan an raba ma 'yan kasuwa, su kuma waɗannan shagunan a sake samo wasu waɗanda su ba su cikin wayancan da sun kai hasara amma suna son su samu shaguna, su kuma a sayar musu wannan kuɗin, sai a yi amfani da su a biya bashin banki. Akwai wani tsarin loan da ake ce ma inventory, wanda idan za ka yi ginin abu sabo kana son banki ya baka kuɗi, sai banki ya ce to ina son wani kaso daga cikin wannan abu da za ka gina, ni kuma ga kuɗi zan baka, amma in case ka fara aikin nan baka gama ba ko don wani uzuri, ka bani wani abu in riƙe domin ni kuma kuɗi nasu dawo. Sannan kowa ya sani maganar ba da bashin banki duk faɗin duniya sai ka ba da wani abu an riƙa. Saboda haka maganar wani ya zo ya ce wai an saida kasuwar jihar Sokoto, wannan magana gaskiya ba haka nan take ba. Kuma yana da kyau shugabanni in za su yi magana, su yi magana wadda take ta gaskiya, su yi magana ta tsakani da Allah. Sannan kada a sa, ba kowane al'amari ake sa siyasa ciki ba. Akwai al'amuran da bai kamata mutane suna cikin yanayin da suke ciki ba a dawo a ƙara musu baƙin ciki. A mai da himma kasuwan nan a gyara ta. Wannan gwamnati yanzu ta yi kusa shekara 1.5 tun shigowarta, da sun yi abin da ya kamata su yi, sun ci gaba da aikin nan da gwamnati Aminu Waziri Tambuwal ta fara kuma an kai nisa, da yanzu an mance da magana 'yan kasuwa, sun koma cikin kasuwa sun ci gaba da kasuwancinsu, banki kuma ya mayar da kuɗin shi, kowa ya koma harkar shi. Amma sai suka yi biris shekara 1.5 ba ku waiwaye wannan aikin ba ku gyara shi ku taimaki 'yan kasuwa. Yanzu kuma ku dawo kuna wasu maganganu waɗanda ba su dace ba. Ita kanta lokacin da aka samu wannan ibtila'i na ƙonewar kasuwa, duk wanda ke cikin APC komi mukami ne bai tako ƙafa ya taho ya ma gwamnatin jihar Sokoto jaji ba da 'yan kasuwa, sai da suka shigo cikin tawagar da shugaban ƙasa ya naɗo domin a zo a jajanta ma al'ummar jihar Sokoto da 'yan kasuwa. Suka shigo cikin wannan tawagar kuma sun ka taho hannu sake salum alum.
Ba su ba da ko sisin kwabo ba. Da su har gwamnatin tarayya ba su ba da ko sisin kwabo ba. To, mai girma gwamna Aminu Waziri Tambuwal ya yi ta iyaka ƙoƙari ne, kuma wannan aikin ya yi nisa. Gashi nan a ƙasa. Duk wanda yake so ya gani, 'yan kasuwa sun sani, al'ummar jihar Sokoto sun sani, aikin nan an yi nisa da shi. To kamata ya yi gwamnatin mai ci yanzu ta mai da himma wajen kammala aikin nan domin ta taimaka ma 'yan kasuwa su tashi daga tsugunne-tsugunne bisa tituna su koma cikin kasuwa, kasuwancin su ya haɓaka. Idan yanzu to sun ce a yi gama kasuwa ne ba a yi ba, badakala ke ciki. To ina alƙawalin da sun kai ma 'yan kasuwa na cewa cikin kwana 100 za su ba su bashi? Shi ma rashin gyara kasuwa ya sa ba a bayar ba. Saboda haka abubuwan nan a fili suke. Alhamdulillah, cikin jawabin da shi mai girma gwamna Ahmed Aliyu ya yi, ya faɗi cewa duk wata ƙa'ida da ya kamata a cika, an cika ta wajen samo wannan loan na gyaran kasuwan nan. Da bakin shi na ji inda yake faɗin cewa majalisar zartarwa ta aminta da wannan, majalisar dokoki ta jiha ta aminta da wannan. To me na duk takardun da ya kamata a bayar kuma an bayar? To me na cece ku ce cikin wannan al'amari? Jihar mu tana so ta koma kamar wajen wani wurin wasan kwaikwayo. Kullum jama'ar Najeriya suna kallon mu, suna yi muna dariya, suna yi muna shagube saboda rashin iya mulki da kuma yin wasu abubuwa waɗanda ba su dace ba. Kamata ya daga radda Allah ya ba mutum nasara, ya ja layi, ya ci gaba, ya mai da himmar shi da ƙoƙarin shi wajen kawo ma al'umma taimako da ya musu aiki bisa ga alƙawalin da ya ɗauka na lokacin zaɓe. Amma ba a koma kullum ana shagube, ana wasu maganganu, ana wasu jaye-jayen abubuwan da ba su dace ba. Sai ka ce su ke yin adawa, ba su ke yin gwamnati ba. Wannan aikin ɗan adawa ne, wanda ke cikin gwamnati ba shi ya kamata ya koma yana aikin ɗan adawa ba. Saboda haka ina jawo hankalin gwamnati su mai da himma wajen yin aiki, su mai da himma wajen kammala ayyukan da sun ka gada, saboda gwamnati ci gaba take yi. Idan wa'adin wani ya ƙare, wani ya zo ya dubi muhimmancin ayyukan da an ka fara ya kammala su, saboda kada a yi hasarar kuɗaɗen da aka kashe wajen assasa su. Sannan shugaba ya rage complain, ya gode ma Allah da nasarar da ya bashi, kuma ya yi ƙoƙari wajen cika alƙawullan da yawa mutane lokacin kamfen. Kada a yi na shugaba Muhammadu Buhari da ya yi shekara 8 yana complain game da gwamnatin Goodluck Jonathan, har wa'adi ne ya ƙare bai yi aikin komai ba. To yanzu tafiya ta yi nisa, in sun mance mu tuna musu, yanzu kusan su shekara 1 da rabi, lokaci na tafiya, a je a yi wa mutane aiki.
Mai saurare, kada ka shagala, kana sauraren shirin Gane Mini Hanya ne wanda jam'iyyar PDP reshen jihar Sokoto ke ɗaukin nauyin kawo muku a kowane mako.
Za mu so mi San zurma ko gashi sun bar ku.
Ga irin ta nan, Kuna ta tagumi.
Yunwa na ta ƙoƙarin karku.
Kun ci taliya kuma kun karɓi ɗan kuɗaɗen shi, wanda ya ci buzu dole shi ya aman gashi.
Eh, shawara guda ɗaya ce ɗan uwa da zan baka, kar ka taushe hannu, kuri'ar ka ce makaminka. Lokaci yana nan da za a zo a rabo ka, kai ko sai ka nuna musu za ka fanshi damar. Mu karkaɗe su mai musu kurmin su gane mun farka, mu karɓa 'yan kuɗaɗen kuma kar mu zaɓi 'yan iska. Mu tabbatar da mai niyyar tausayi da adalci, 'ya'ya suna magarya amma fure na ƙarya ne.
Ga irin ta nan,
San zurma ko gashi sun bar ku.
Kuna ta tagumi.
Yunwa na ta ƙoƙarin karku.
Kun ci taliya kuma kun karɓi ɗan kuɗaɗen shi, wanda ya ci buzu dole shi ya aman gashi.
Mai saurare, kada ka shagala, kana sauraren shirin Gane Mini Hanya ne wanda jam'iyyar PDP reshen jihar Sokoto ke ɗaukin nauyin kawo muku a kowane mako. Abdullahi Yusuf Hausawa tsohon kwamishina ne a ma'aikatar saka jari ta jihar Sokoto a lokacin mulkin gwamnatin Aminu Waziri Tambuwal. Shirin Gane Mini Hanya ya tattauna da shi domin jin martaninsa kan kalaman da Ahmad Aliyu ya yi.
Waɗannan kalamai na shi gwamnan jihar Sokoto kalamai ne irin na siyasa na sun ya ɓata gwamnatin da ta gabata bisa ga ayyuka na alkhairi da ta shuka ma al'ummar jihar Sokoto, Most especially su ma 'yan kasuwar, abin da ya shahi harkar kasuwanci na jihar Sokoto da kuma ita kanta kasuwar ta jihar Sokoto. Wanda yake kamar da yake kirari cewa gwamnatin ta gabata ta sai da wani ɓangare na kasuwar Sokoto ga bankin Taj Bank, wanda yake ainihi ba haka abubuwan suke ba. Abin da yake faruwa lokacin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo ibtila'i na gobara a kasuwar jihar Sokoto, wannan lokaci an zauna aka yi yarjejeniya cewa yadda za a yi modernizing, a sabunta harkar kasuwanci a jihar Sokoto da ita kanta kasuwar. In ka shiga ƙasashen duniya ko a cikin ƙasashen Najeriya ma, jihohin Najeriya, za ka ga wasu wurare an inganta kasuwanci, kuma za ka ga wasu 'yan kasuwa masu zaman kansu sun zo sun yi gina shagunoni na kasuwa upstairs, an zo an sai sama 'yan kasuwa sun mallaki shaguna da kansu, ballantana ita gwamnati. Kuma aka yi la'akari da cewa kasuwan nan ta jihar Sokoto ce, allocation ne ake bayarwa ga 'yan kasuwa na shaguna, ana biyan wasu kuɗi waɗanda su kai suka kawo ba, ko albashin ma'aikatan ba su iya, bale har gwamnati ta samu wani kuɗin shiga a cikin jiha. To aka ga wace hanya za a hito da za a yi, sai aka ce to wannan wurin da ya ƙone, bakin wurin da suka ƙone waɗanda za a sake ginawa, aka mai da shi ɓangaren kamfanin saka jari na jihar Sokoto da gwamnatin Matawalle ta kirkiro da shi, wanda ake kira Sokoto Investment Company. Aka ba su wannan, su kuma an fara aiki, an ba 'yan kwangila aiki. Aka ga cewa to bari a yi, babu kuɗin da za a yi aiki saboda yanayi na tattalin arzikin da ake fuskanta a wannan lokaci. Shi yasa su kuma Sokoto Investment Company suka nemi bankin Taj Bank da ya zo ya ara musu kuɗi domin su yi wannan aikin. Kamfanin bankin Taj Bank banki ne wanda ke tahiya da harka addinin Musulunci, su ba su amfani da sa ruwa ga bashi, kuma ba su ara kuɗi irin haka nan kai tsaye. Suka ce su suna da ƙa'idodinsu, sai dai shagunonin nan da za a yi su za su sai su, su ba da kuɗi a je a yi, su je su yi aiki. Idan suka gama aiki sai su zo su sai sama wanda ka so. Idan su Sokoto Investment Company suna da shawa su sayi, su ba su kuɗinsu, ko kuma su kawo waɗanda ka sayi su ba su kuɗinsu. Aka yi wannan yarjejeniya, suka ba da wani kuɗi daga cikin kuɗin da za a fara aiki. Kan kila misalin da zan yi wanda kila kowa zai iya fahimta, kamar sai Lawal zai ce min, "Abdullahi, shagon nan naka nake so, to na sai san ma shi kan ₦2 miliyan." Sai ka je ka gina shi, ka kare, ka gyara, sai ka dawo, sai in ce ma, "Sai Lawal, na sai shagon nan naka, nawa za ka sai?" Sai ka ce miliyan 2.2 ko da 500 zan sai san maka. Sai in baka kuɗi, ka bani takardu. Wannan ita an misalin yarjejeniyar da an ka yi tsakanin Sokoto Investment da kuma shi kamfanin Taj Bank. Aka ba da kuɗi aka ji. An yi shi ne da kyakkyawar manufa. Kuma lokacin da za a yi wannan yarjejeniya, sai da aka kira shugabannin 'yan kasuwa da shi mai girma gwamna na wannan lokaci da don mai hannu da shuni, aka bi dokoki, aka sanar da su cewa ga tsarin da aka yi ma kasuwa. Wanda idan mutane suna saurare za su ji inda mai girma gwamna yake magana cewa ba a ba kowa kamfani individual, sai dai ka je ka yi kamfani mutum individual a baka shago, sai dai ka je ka yi kamfani. Idan ka yi kamfani, ko da ka mutu kamfani bai mutuwa. Idan ka mutu, magadanka suna son su yi amfani da wannan kamfani, sai su ci gaba da operation din wannan kamfani. Kuma shagon idan aka yi aka kammala, kai ɗan kasuwa da aka baka shago, sai dan ma da shago za a yi. Idan aka sai san ma da shago, shago mallaka ka ne, ko da ka mutu ɗiyanka suna gado, zai shiga cikin rabon gado. Saboda haka babu magana gwamnati ta dawo ta ce a'a, shago nata ne. An sai san ma da shago, ya zama mallakinka. Idan aka yi wannan aka kare, kuɗin shigar da aka samu, ita kuma gwamnati sai ta yi amfani da wannan kuɗin da aka yi generating, sai a je a samu wuri a sake gina wata kasuwa. Ita kuma sai a zo a sai san wasu 'yan kasuwa masu shaguna waɗanda ka shan shaguna, duk wanda ka son shago a sai san mai da shago. In aka sai suwa wannan kuɗin da aka samu, sai a je a sake gina wata kasuwa ita. Idan wannan ne aka bullo da shi, kuma kasuwan ne yadda an ka yi designing nata, maimakon shaguna da suke yanzu, za a yi modernizing nata, za a yi su sama da ƙasa, za a yi su wuraren aje shagon, wajen aje kaya, domin yanzu za ka ga ɗan kasuwa mutum guda ya mallaki shago fiye biyar ko 10, duka shi kaɗai adda su, kuma wasu ba buɗe sai ka yana kasuwanci ba, a'a, kaya ne kawai sai a su a matsayin su. Wel ga wasu suna neman shagunan da za su buɗe, aka ce to za a yi su, duk wanda adda kaya ne da zai aji a sto, Ga su inda za a je a aje kaya, ka ɗauko samfur ka aje shagonka. Idan ɗanka mai sayan kaya ya zo yana da buƙata ko katon nawa yake so ya ga samfur ɗin da yake buƙata, a je da shi store a bashi ko guda nawa yake so. Wannan shi ar abin da gwamnatin da ta gabata ta yi domin a nuna ma 'yan kasuwa yadda ake kasuwanci na zamani, kuma ya zan shagunan nan su zan mallaka kowa. An yi shi, idan aka gama wannan step na farko za a je step na biyu, za a je step na uku, har ya zan kasuwa gaba ɗaya an canza mata fasali, kuma an sai sama 'yan al'ummar jihar Sokoto masu kasuwanci a wannan wuri sun mallaki shaguna nasu ne. Maimakon yanzu aka yi la'akari da zaka ga mutum yana da shago yana biyan wani watakila ga wata ₦2,000 kuɗin haya, amma idan zai tashi zai sai da shago sai ka ga ya sai da shago ₦5 miliyan, ₦6 miliyan. So wanda yake kaka ita gwamnati ba a yi mata adalci ba, kuma ita ke biyan ma'aikata, ita ta gina kasuwan nan, ta ma bashi aka ci aka gina kasuwan nan. So saboda haka aka ce idan aka gina shagunonin nan, duk yadda ake sai da shagon, idan kila ana sai da su wannan lokaci, idan mutum individual zai sai sama wani mutum individual shagon nan ₦5 miliyan, ita gwamnati za ta zo ta ce kila za a sai sama ɗan kasuwa wanda ka sun shago ₦4,500,000 ko ₦4 miliyan. An yi subsidizing nashi, kuma gwamnati ta samu kuɗin shiga, shi kuma ya mallaki shago haɗɗayan ɗayan shi shago nashi ne. So wannan shi a tsarin da aka yi. Babu wani abu wanda aka yi ciki na badakala, abu ne wanda aka bi dokoki. So alhamdulillah, dama ita gwamnatin mai girma gwamnan Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal haka take tafiya da ayyukanta. Duk abin da za a yi za a bi doka da oda domin a ga cewa ba a bar abin da za a cutar da wani yanki ko kuma al'umma ko ita gwamnati ko al'umma jihar Sokoto ba. Wannan shi abin da aka tsara game da harkar kasuwar Sokoto.
Wato dai na fahimce ka, wani tsari ne gwamnati ta kirkiro da shi a wani lokaci na ganin cewa ɗan kasuwa ya mallaki shago nashi na kanshi, ba wai a bashi haya ba.
Eh, wannan ai kaga Malam Sainawa, idan kai la'akari da irin yadda aka bullo da shi, maimakon kila a ce shago ba naka ba ne, kuma haka doka take, allocation ne aka bayar. Idan aka baka shago, gwamnati haya ta baka. Idan ya ƙone, hasarar da kai kawai hasarar kayan ka kai, amma ba hasara ta shago ba, gwamnati ita yi hasara ta shago. So kuma maimakon a ce kila kana biyan 2,000, ko kuma kila ka zo dan uwanka wanda an ka ba allocation na shago, shi kila kare arziki ta zo mishi zai bar kasuwanci, ko ku ya mutu iyalin shi su ba su iya wannan kasuwanci, sai a zo a sai san ma da shago ₦5 miliyan, ₦10 miliyan. Kuma duk lokacin da ka sai shi ₦10 miliyan, in yau ka sai shi ₦10 miliyan, gwamnati ta yi zo ta ce ta anshi abinta, ba ka da wata hujja, kuma ka hasarar miliyan ka 10 in dai ba su za su yi ma da funding kuɗin ka ba. So aka yi la'akari da akwai risk da yawa da aka gani irin cikin wannan harkar transaction da ake yi. Gwamnati shi yasa aka bullo da wannan domin a taimaka ma 'yan kasuwa su mallaki shaguna ta gwamnati, a baka takardu janu cewa shago naka ne haɗɗiyan ɗiyanka, babu wani wanda ka za a yi claiming a'a ko gwamnati ta yi claiming nata ne ko wani individual. Kaga wannan taimaka ma al'umma ne aka yi. Ita gwamnatinmu ko da yaushe tana la'akari wacce hanya ce za a kirkiro wadda za a taimaka ma al'umma ta harkar kasuwanci da yadda za su modernizing kasuwanci na zamani. Kaga duk wanda aka sai sama shago haɗiyan ɗaya ai an taimake shi. Babu wani abu wanda za a ce an sai da shaguna. Duk yarjejeniyar nan da aka yi, 'yan kasuwa suna da shugabanninsu, tare da su aka zauna aka yi bita. Na san har program an yi a gidajen rediyo na Bishin da Kalifin da saurakinsu, da mai al'umma sun ɗauki cewa su wasu 'yan adawa, wannan lokaci jam'iyyar APC tana adawa, tana cewa an sai da kasuwar Sokoto da saurakinsu. To na san da su 'yan kasuwar sun yi program da dama, suna yi ma mutane bayani ga irin tsarin da aka zo da shi, kuma sun zauna da membobinsu sun yi musu bayani ga irin tsarin da aka zo da shi. Ko ga harka ta kasuwanci yanzu, kamfani bai hulɗa da individual, sai dai ka ko da ka buɗe kamfani su yi transaction da kai, don ko da kuɗi za ka hissuwa ko za ka sa limit ɗin da aga account na kamfani ne yana da bambanci da limit ɗin da adda account na kai individual, ni sunana Abdullahi. So sannan kamfani yana da managing director, yana da director na kaza, yana da director na kaza, yana chairman da saurakinsu. So kaga an inganta abubuwa, an shiga zamani, kuma yadda duk duniya ko China ko Sin ko Ingila ko America suna iya business tare da kai. Wannan shi abin da gwamnati ta yi mai 'yan kasuwar jihar Sokoto.
To honorable, a ganin ku wani tsari ko kuma A wace procedure shi gwamna ya bi na fitowa da wannan kalami, musamman ganin yadda yake kalamai daban-daban, yau ya ce kaza, gobe a ce ba haka nan ba? Shin a misali shi gwamnan nan ya tsaya ya yi nazarin abubuwan ga yadda ya kamata, koko kawai siyasa ce saboda kawai ya ɓata gwamnatin ta gabata?
Well, malama Lawal, abin da ya yi la'akari da shi kawai, ya yi lokacin da yana kamfe ya yi ma 'yan kasuwa alkawali cewa zai gyara musu kasuwa, wurin kasuwancinsu. Da ya hau cikin kwana 100 ko shekarar shi ta farko zai gyara musu wuraren kasuwancin su domin kowa hukuma su bar hanyar da suke saman titi da suke kasuwanci. Sannan zai hada musu da bashi na naira biliyan 4. So wanda yake kuma up to now dukkan alkawalin da ya ma 'yan kasuwa babu guda wanda ya cika. So wannan yana yawo da hankalinsu ne domin ya yi diverting attention nasu, ka a ga kamar kasawa shi. Amma bisa hakikanin gaskiya, banki dai kuɗin ruwan da yake magana, ba magana kuɗin ruwa a cikin wannan bankin da yake magana sun sa kuɗin ruwa da yana biya naira miliyan 320 da wani abu da ya ce yana biya duk wata. Wannan ba gaskiya ba ne. Sannan abu na biyu, ko da ya zo an ba 'yan kwangila aikin nan, wasu sun kai 50%, wasu sun kai 30%, wasu ma sun kai irin 70% na aiki. Kuma alhamdulillah wannan gwamnati tamu ta ba su payment na farko, ta ba su payment na biyu. So kaga kamata ya yi shi da ya zo ya nemi 'yan kwangila me ake ciki game da aikin kasuwar Sokoto, kowa ina ya tsaya, me ya kawo matsala, me ya tsaye da wannan aiki ba a ci gaba da yi ne ba. Sai ya zauna da su ya jiya, eh, maganar matsalar kuɗi ce, to zan baku kuɗi ku ku ci gaba da aiki, a gyara, a kammala aikin nan, domin na ma 'yan kasuwa alkawali zan gyara musu wannan nan domin su koma. Da ya yi wannan, duk magana wani magana ko kuɗin ruwa ko an daɗe ba a gyara ba ko 'yan kwangila ba su gyara ba, dukkan da yanzu an wuce wannan wurin. Amma intentionally yayi saboda waɗanda aka ba 'yan kwangilan da aka ba aikin nan yana ganin 'yan kwangila ne waɗanda ba 'yan jam'iyya ta ba, kuma yana ganin aikin nan idan aka ci gaba da shi aka kammala shi, credit na aikin ba zai je gare shi ba, zai je ga Matawalle. Wannan intentionally aka yi. Ai kan lura akwai ayyuka da dama masu muhimmanci waɗanda ya kamata a ce an kammala su, amma ba a kammala su, sai ana kamar idan aka kammala su gwamnatin Matawalle ce. Yanzu in kai la'akari da irin aikin teaching hospital, in kai la'akari da irin aikin hanyar tashar Illela, in kai la'akari da irin aikin da ake ne na stadium da ake yi da arena din da ake yi, duka ai kaga kamar sun zama tarihi ma ko magana su ba a yi. Sai an ɗauko su ayyuka waɗanda ba su da muhimmancin da aga waɗannan ana ta yi. Amma dai shi magana harkar kasuwa siyasa ce, kalamai ne irin na siyasa, irin waɗanda suka saba da su na propaganda, na yaɗa ƙarya domin a ɓata wani. Gwamnatin Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal ba yadda za a yi wannan gwamnati ta ɓata ta, domin ba ta yi abin da ya kai ta ba. Wanda ya yi ma 'yan kasuwa alkawali zai inganta harkar kasuwanci, zai taimaka musu da bashi da saurankinsu, aka zo ana rushe wuraren kasuwancinsu, ana lalata tattalin arzikin 'yan kasuwa. To kaga ba magana a ce wai za a inganta harkar kasuwanci, balle su yi tunanin ya ba su bashi ko ya sawo wasu investors su zo su taimaka musu a haɗa hannun jari wanda za a inganta harkar kasuwanci a jihar Sokoto. To wannan duk mutum mai hankali a jihar Sokoto ya san irin yadda aka ci zarafin 'yan kasuwa a jihar Sokoto. Sun yi mai kamfe, sun sa kuɗinsu, sun sa lokacinsu da abinsu domin irin alƙawalin da ya musu, kuma an dawo yanzu wani bai ko son kai mai magana ma ya yi jam'iyyar APC ko kai mai magana Ahmed a gwamna a jihar Sokoto. Su wannan ita al'umma za su bambanta tsakanin gwamnatinmu da kuma wannan gwamnati da suka zaɓa. Alhamdulillahi, na san lokacin da muna da gwamnati, harkar kasuwanci jihar Sokoto ta yi na ɗai, ta yi na biyu, ta yi na uku ga harkar kasuwan, inganta harkar kasuwanci da sauƙaƙa shi yadda za a yi shi a cikin sauƙi a jihar Sokoto. Wanda yake kuma wannan award ɗin da aka ba mu, gwamnatin tarayya ta ba da shi. A gwamnatin tarayya ɗin kuma gwamnatin jam'iyyar APC ce. Mataimakin shi Buhari magari muka aishi wannan award ɗin, kuma suna nan ofis ɗin mai girma gwamna, kuma ya gansu kuma ya tabbatar da su. Su saboda haka alhamdulillah mun san abin da muka yi ga harkar kasuwanci. Mun ba da bashi ga 'yan kasuwa he da naira biliyan 4 da wani abu, dukkan manyan 'yan kasuwa da matsakaitan 'yan kasuwa, dukkan mazaɓar da akwai a jihar Sokoto, dukkan ruhar da akwai a jihar Sokoto.
Babu inda ba mu ba da bashi ba.
APC. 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 PDP. Sama, sama, sama. PDP. Sama, sama, sama. PDP. Sama, sama, sama. PDP. Sama, sama.
Da haka shirin wannan makon ya kammala, yayin da gwamnatin Dr. Ahmad Aliyu Sokoto ta cika kwana 470 bisa karagar mulki a jihar Sokoto. Yau sauran kwana 990 wa'adin mulkin ta ya ƙare. A madadin wanda ya shirya wannan shirin, Hassan Sabi Sanyin Nawal, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP a jihar Sokoto. Ni Umar Bandi Ƙoho Kware nike cewa mu haɗu a wani mako.